To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan makaɗa, 'yan dambe, masu gidajen dambe, har ma da 'yan kallo. Wannan rana ga mu tare da Lagada, ko mu ce ɗan dambe, ko mu ce alƙalin wasa, wato referee kenan. In ɓangaren dambe ne za mu ce ɗan dambe na ɓangaren Jamus, in kuma alƙalin wasa ne za mu ce na kowane ɓangare. To kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma haka yau ma masu kallo muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Lagada, kafin mu gaya wa masu kallo abubuwan da za mu tattauna a wannan rana, zan so ka gaida masu kallo kowane ɓangare.
To jama'a, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni na ku Ibrahim Musa Lagada.
To masu kallo, ga mu tare da Lagada kamar yadda ne muku alƙawari. Kuma Lagada, yau za mu ɗan tattauna da Lagada ne akan taro. Kamar da yadda kuka sani, akwai gagarumin taro na Sarki Ɗan Isa Foundation wanda za a gabatar a jihar Nasarawa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya tun daga gobe Asabar har ya zuwa ranar Ladi, wanda Lagada za a ce za a yi zube ban ƙwarya da dambe.
Insha Allah.
Na san dai daga gobe zuwa Ladi ba dambe za ka yi ba, za ka hura ko dambe za ka yi?
Zuwa Ladi.
Wanne ga yawa duniya da me za ka yi tukunna?
Daga gobe zuwa Lahadi, ainihin din ne ina ko busa nake na hango Sarki Ɗan Isa nan ne, ainihin ji nake kawai aje busar din. To na tabbata da kawai alwajudu ce.
To ga yawa mutane menene za ka yi, hurawa za ka yi ko kuma dambe za ka buga?
A'a, ni in Allah ya kai mu gobe da jibi, ni dai a nawa tunanin ina tunanin tuɓewa zan yi saboda mu biyu ne, shagon Amuri yana nan.
Tuɓewa za ka yi? Eh.
Tuɓewa zan yi kawo gari alaji.
To ka san dai daga gobe akwai, tun daga yau ma Juma'a, ɗan dambe. Kafin dai in baka zan baka lokaci ka ɗan gaya wa mutane waye Sarki Ɗan Isa ma dai tukunna.
Eh. Eh.
Amma kafin mu zo ga wannan gaba ɗin, zan so ka ɗan gaya duniya wai ka san dai kowa zai zo.
Kowa zai zo.
Wani dambe ka fi sha'awa ai kai a matsayinka na maƙetaci, maƙetaci mai hura wasa ko kuma maƙetaci mai dambe?
Wannan. Ai ni a fes ɗin damben da nake so in ga ana yi, in ga an yi yar mage a kuma yin tashi da wannan yaron Bahago Ramadan.
Ai Bahago Ramadan baya iyawa.
Amma kuma shi na ga waya iya bawan Allah.
Daga an fara sai ya ce hannu.
Eh.
Daga an fara ya ce hannu.
A'a, akwai wasu wanda za su iya yin dambe da shi da yawa.
To kai sa na ce maka wanne damba kake so kaga an yi zube ban ƙwarya a shi?
Fes akwai Autan Kudawa Alasan.
To Autan Kudawa da Alasan ana yi damun?
Amma ana yin ta ba kyau.
Damben ba kyau.
Sosai ba kyau damben.
To sai wanne? Ka yi lissafi in ka tuna kudu, Gurmaɗa, Jamus za su zuba a wannan gidan.
To ka san Kudu za su sauka, gurma za su sauka. Ina son damben Najib da Autan Na'isha.
Eh. Najib da Autan Aisha?
Eh, ba a damben amma ina so a yi ta.
Lagada Lagada ba a fi ƙarfin dan Najib ba kuwa?
A'a. A wurin shi ba.
Ni ga dambayin wanda dan so a ce kai hasashe akan su.
To ai ka san shi irin wannan.
Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Eh.
Akwai Bahagon Zayyanu duk zai zo.
Bahagon Zayyanu.
Eh, akwai Dogo Mai Takwasara.
Dogo
Akwai Ali Kanin Bello. Akwai Alhassan din. Akwai Ayi Kullun. Akwai Junior Ramadan. Ka gane?
Eh.
Akwai Autan Kudawa din. Akwai Bahagon wannan Bahagon Ali Kamsila babba.
Bahagon Alkansila babba zai
Duk za su zo. Ina gaya maka wannan kaɗan ne na lissafa maka, amma na da ta wani lissafo wani dambe.
To ai yanzu To ai yanzu na ce maka ma wane zai ma kawai sai an gani. Saboda mugunta ya sauka a wajen da yawa. Ka ce akwai arna.
Akwai mugunta ta sauka a wurin.
To za a yi bala'i kenan a wajen.
To Lagada, kafin mu dan lissafo wannan wasan da za a, dan ni zan gaya maka wasan da na san na faɗa yan kallo su so shi. Waye Sarki Dan Isa?
To duk Sarki Dan Isa dai wani bawan Allah ne wanda ya fito sama da shekara ni dai 4 na san shi. Saboda ni irin wannan tarurrukan nashi na jajje da yawa. Nan ba zan manta ba, tun da Katsina ya biya mana kuɗin mota da ni da Rabe da Bawan Ibora da 'yan mage.
Muka tafi har can aka ajiye malam wata shinkafa da aka kawo Alhaji wata yalwa da wasu kaji Alhaji na ci. Ni gurin ban ma san shi ba wallahi. Kawai sai da aka zo taron nan aka bar sifika ne magana mutumin nan zo narka mu kuɗi. To a kan shi na fara samun sababbin kuɗi. Dan ni gaya ma gaskiya ma ni a kan shi na gano ma ƙungiyoyin ma group group na gurin haɗa da Jamus da Kudu. Shi kaɗai ni a jagorancin dambe a shugabannin dambe ma ni shi kaɗai na jagora. Shi kaɗai na sani ake cewa wani jagora ne na ɓangaren Kudawa. Duk ban san sauran ba ma ni.
Haba.
Alƙur'an ban san su ba.
To amma Lagada, Idan ka ɗauko irin wato fafutuka ko in ce ƙoƙari da wannan foundation na Sarki Ɗan Isa yake yi, idan ka ga irin ƙoƙarin da yake, ya kake ganin irin ƙoƙarin da yake wajen inganta dambe da kuma inganta wato ko in ce wato mutunta waɗanda suka bar harkar ta dambe?
A wani wanda na sani ba shi wani yanzu. Eh, dama shi ai abin da yake faruwa farko ƙungiyar tamu abin da aka rasa irin wayannan mutanen aka rasa a cikin ƙungiyar. Kawai sai dai a samu wanda kawai su tara su koma gefe su ci iya su da 'ya'yansu. Sai kuma Allah ya kawo wannan bawan Allah. Ka san duk wanda yake yin taro na taimako yake saka time time, ba wai sati sati ba, haka watanni watanni, to ya fi daɗewa yana yi. Amma duk uban da ya dinga yin taro kullum kullum ya dinga zubar da kuɗi, sai ya daina yi.
Saboda me?
Saboda kuɗin shi ya ƙare wallahi.
Zai gaji kenan?
Saboda sai ya gaji. To amma mutuƙar za ka dinga yin abubuwan kana ba shi lokaci, a ce wannan abun da lokacin shi, wannan abun da lokacin shi, to za mu ce mu yanzu dai duk wani ɗan dambe a yanzu in dai ɓangaren kyaututtuka ne, mu in ka taho ɓangaren Kudawa, in ka taho wannan bawan Allah shine na ɗaya.
Wane ne?
Sarki Ɗan Isa. Idan ka shigo nan gidan kuma in ka kawo su wannan ba wannan ya yake da suna alhajin nan.
Wani ba Jamushi ne ko ba kudu?
Jamus ɗin nan.
Eh, wanne ne a ciki? Alhaji Haruna ɗan ƙasa ko kuma dai
Su ɗan ƙasa ne gwari da wannan alhajin wannan mai gidan horo ɗin. Ka san ni Alhaji Zirmi.
Alhaji Zirmi.
To in ka cire wa'innan, in ka cire Alhaji Zirmi, kai ka cire Alhaji Zirmi, ka cire wannan bawan Allah ma Sarki Ɗan Isa, waye zaka saka to?
To akwai ɓangaren Gurma da ai.
Ɗan wurin waɗa kamar irin zuwa kenan.
Kamar irin su Alhaji ya kashi Ankari.
Alhaji ruwan da ya riƙe ka shine ruwa. Ai ruwan da ya riƙe ka shine ruwa Alhaji.
Shi ruwan su bai dake ka ba?
A ba ruwan, ba wani ruwan su da ya riƙe ni ne ai.
A to amma ruwan su ya dake ɓangaren su ai.
Wani ɓangaren su?
Su ɓangaren 'yan wasan su, kai ba dan wasan su ba ne, yasa ruwan su bai dake.
Ni ai na kowa ne ai. Kaga ni gudu maɗa ne. Ni Jamus ne. Ni Bakude ne. Kaga zaka iya kiyana a munafiki? Maybe ka ce dan zaman Dan leƙen asiri ne.
Dan leƙen asiri.
To ba ruwa na. Eh, saboda ita duk wanda baka gari zai dinga gaida iyayenka. Wanda zai dinga cewa ina wane, to shi ne yake ƙaunar ka.
Haka ne.
Da haka Sarki Ɗan Isa da shi da wannan bawan Allah Alhaji Zurmi, ba zan taɓa mantawa da su ba.
Alhaji Zurmi. Ka san Lagada.
Sannan kuma akwai Gurmaɗa. Taron da na je na Sarki Ɗan Isa sun anshan hannu 100% suna yi na. Da akwai wanda muke kyauta akuya ma wallahi.
A cikin Gurmaɗa.
Birnin Kebbi.
Wane ne?
Iya nan wani mutum mai zube haka wanda ba gobiri. Na gan shi ma a nan kwanaki ya zo.
Gurmaɗa ne.
Gurmaɗa ne.
To kuma ka ce kuma Gurmaɗa kuma ka ce da Gurmaɗa kuma wai.
Yau shi kaɗai ne a shewa kuma.
Ka san Lagada, in aka ce wannan alheri ne ga ko karrama wasa ko inganta wasa, ko da a ce mutum bai maka ba, to in dai kana ganin yi ne wasu, to wataran zai zo kanka.
Zai zo kanka. Ni
Yau abin da muke buƙata dai shine idan wannan ɓangare suna wato ƙoƙari wajen wasa, ko da bai zo wajen ka, to ka faɗa lalle suna ƙoƙari, amma ni dai bai zo kaina ba, amma dai ni na san suna ƙoƙari.
Bai zo kaina ba, suna ƙoƙari kuma Allah ya ƙara taimaka musu, Allah sa ne ma su zo kaina.
Yanzu idan ka duba yanzu kaman Alhaji Zurmin nan.
Alhaji Zurmi.
Ai ba Jamushe ne.
Jamus ne.
Ai ko ina yana tabawa.
Ko ina yana tabawa.
Ya taba Gurma, idan ɗan wasa na Gurma da yayi wasa. Idan ɗan wasa na Jamus yayi wasa zai bashi, in na Kudu yayi wasa zai bashi, haka in ɓangaren sama na Jamus in yayi wasa zai bashi.
Kowa zai samu. Kuma ka duba yanayin kyautar da yake yi, adadin abin da ya zuba wannan, shi ma haka zai zuba wancan. Ko ba gani ba zai ma haka, zai ce ka zo.
Ba shi da ɓangare.
To haka ake so. Wani kuma kyautarsa Sai an fita waje yake yi. Wani kuma a nan cikin gida zai yi, kuma a wajen ya ƙara yi. To ga irin wannan mutum ya je ya gama ni abin da ke ƙara ƙona mu da Aliyu da mu mutane ɗan damben namu, wai sai ga mutum iya ɗaukar kuɗi yana baka, ya je gama wahala waje ya ɗauko kuɗi ya baka. Ko kuma wani ɗauko wani abun ya baka na tambaya ya ce ka je ka yi abu da shi. Sai ka mai kallon mahaukaci, wai ai irin cutar ka zai yi. Ka sa akwai wanda suke ganin kamar ai mutum ma zuwa ke ɗauko kuɗin a yayi. To duk uban da zai je kasuwa ya nemo kuɗin shi ya zo liƙa ɗan dambe kuma ya zo dinga mai wani kallo, to wallahi akwai sakayya a ciki.
Haka ne, gaskiya ne.
Allah sai ya saka mai. Kuma duk ɗan damben da yake irin wannan halin, muna mai magana akan cewa lalle ya gyara.
To a yanzu Lagada, kamar yadda na gaya maka, wannan taro za a fara shi daga gobe, kuma taro ne wato wanda kamar yadda na gani a rubuce aka ban jadawalin taron, akwai karrama tsofaffin 'yan dambe irin su Horo, irin ɓangaren Jamus kenan, Irin su Shagon Mada Ɓangaren kudu, irin su Su Shagon Amadi ɓangaren Jamus, akwai ma wanda suka bar dama ɓangaren gurba, duk za a karrama su, wato za a ba su wani abu na wanda za su je su ɗan yi sana'a.
Jamus. Shagon Mada. Shagon Amadi. A ni ma kamata a karrama ni.
Ka gane? Sannan akwai kyaututtuka wanda za a ba wa 'yan damben da suke bugawa yanzu, kamar yadda na ji ishin ishin ma har da mota wanda za a ba wani. To ba mu san ko kai ba ne za a ba motar.
Motar mu ce ai. Wallahi motar mu ce.
Ko zai kila ko kai za a ba.
Autan Kudawa ne.
A Autan Kuda za a ba motar.
Autan Kuda ne mai motar, haka muke da Autan Kuda ne kuma.
Eh, shi za a ba motar.
Eh, ai ana bashi motar, na ga mai kafafun ba yana wani ai. To ni ina roƙon keke.
Ya baka keke.
Ni kawai keke nake so.
To amma Lagada, in dai kana son ka ci keke, sai ka gaya masu kallo da wa za ka fafata gobe.
Saboda A'a.
In an ji damban mai kyau ne, tun daga yanzu Sarki Dan Isa ya fara shiri.
Ba Bahagon Mai Takwasara yana hanya ba?
Yana hanya.
To ya shirya. Yana kawo gari zan tare shi. Sai dai a gaya mai akwai wani abu da yake an ɗauko kiɗansa kaga iya wata kakkarwa yana wani haka. Yana wani, to kar yayi. Ya tsaya a in dai wani ba zan ba.
In yi tsorata ka?
Eh. Ko ga yana wani cirar gashi yana wani haka.
Eh. A to ba ka ce keja bace?
Ba keja bace ba.
A'a. Akwai kwanaki da tattauna da kai ce aka mun keja.
A'a, wani abin da na gaya ma keja ne, wani a ɗauko takalmi, wani irin wannan tap tap tap. Kuma a yabo ƙasa a wani haka. Ko mutum da zai wani ai abu ɗaya ne da shi, kalli gabas, kudu, yamma, kai to bi ka buga. Nawa ne aka sumar da ni, Ali?
Duk kai wannan an sumar da kai.
Na yi wannan abun an
Tsorata ɗan, wato tsorata abokin wasa ne kenan.
Firgita shi ne. Rabi na in baka manta ba, nan na kawo gayi da sabuwar laya. Ina kawo gayi da sabuwar laya. Ranar Sarki Dan Isa ma yana gida ai. Ranar da mun duki yan 200. Ina kawo gari da sabuwar laya, sai wani ke cewa Sarki Dan Isa aka ce ga fa mutumin ka ne ya kawo gari. Sai nake cewa, yake cewa kamar wani shege ba. Bai san na ji shi a kunne na ba. Sarki, sarki, ni ma ya barazana zan yi. Sarki Dan Isa, ni ma ya barazana zan yi ai. Sai ce na sani ai nawa duka ɗaya zaka ni, to shafan kaina. Sai shafan kai yana komawa, wallahi yaron muna take dan murshi. Da na kai mai duka na ce kai ko ji na ce mun ha, na ce ha ha me. Da na sami yaron na wajen kwal kowane ya ƙara cinyewa, na ce kai. Na ce kai mi ina zuwa. Sai mirƙe na ce ba a juya, sai je na juya to. Sai na samu sarki shi, Sarki Dan ya tafi wannan yaron fa na da ke shi fa na je ya ce mun na abu. Wai waye na abun ne? Ya ce kai ma ka ce mai na abu. To sarki ni na tashi. Aka na ce ba zan koma ba.
Eh, baka yadda su da kai ba.
Eh, sarki ido ɗauko 200 riƙe ni. Na saka a na ƙara gaba.
Lagada, ka san kullum babban burinmu mu ga an inganta dambe, haka ne? A wannan tafiyar ta Sarki Dan Isa da kuma sauran ƙungiyoyi wanda su ma ƙungiyoyi ne na dambe, na masu kallon dambe da sauransu, menene kake so ka ga a tunaninka, a naka lissafin kake so ka ga an ƙara ingantawa domin damben nan ta wuce haka?
To dai yanzu dambe har ga Allah ta je inda mutane ba sani ba, ko in ce inda 'yan dambe ba sani ba, dan mutane sun sani. Saboda 'yan dambe sun kai wani mataki wanda su kansu ba sani ba, majority mu duk ba mu san inda muka kai ba. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Domin ko yanzu za ga ɗan dambe kai da ake ɗora a YouTube sama da mutum 100,000 suna kallon ka. Za ga wani yaro ma kan titi ma ya cinna sigari wuta ko taba.
Gaskiya ne kuma.
Celebrity ai Alhaji ka kulle kanka Haba da Allah.
wanda duniya tana so ta kanka.
Ai ka kulle kanka a ɗaki ka rankwashe ka shaye shayen ka in shaye shaye za ka.
In za ma ka fita, ka fita da face mask.
Ka fito da face mask ɗin.
Wanda ba kowa ba ko da yaushe za a dinga kallon ka ba, ganin ka.
To shi yasa na gaya ma majority mu ai yan damban namu ne, lissafin mu baya kaiwa inda ake so ya je. To akwai yan damban kuma da suke bin tsarin abun. Yanzu kaga misali, zan maka misali da Alasan. Alasan ba dambe yake yi ba. To amma idan ya posting, zaka ce irin yan Malians ɗin nan ne haka dai, irin masu irin yan mawaka ne haka. Saboda baya a tem irin na yan dambe in zai posting, wai ya dinga ware hannu yana wai wannan a zai gayu ya ɗan yi rawarsa ne, a ɗan yi short video a tura. Majority wasu ma suna bin shi ne a ba kawai irin ɗan rawa ne haka. Sai dai in tuɓe ya yi posting ya ga za ka tabbatar da wannan ɗin shi ne, irin su Ramadan haka. To amma za ga ɗan dambe ya zo kan titi ko kuma kan benci, mutum ya ba wa kuɗi yau, mai yanzu bayan minti 5 ya ka cinna ta ba wuta, ya za gobe ya ƙara ma.
Ya ganka Wannan kuma haka ne.
To wannan abun gyara ne ya kamata a ce, ka san muna wannan abun wasu washin mu suke ji ba.
To amma Lagada, idan yanzu ka duba irin yadda dambe ta zama yanzu da kuma da yanzu, dambe ta zama kadara. Haka ne?
Gaske ma.
Ta zama kadara. Wanda yanzu za ga Turawa ma bin damben suke, suna so su ga sun shigo wani al'ada tamu ta Hausawa. Haka ne? To idan yanzu har Bature zai ga wannan harka ta al'adar mu ta Hausawa ya shigo, to mu da muke ciki me ya kamata mu ƙara yi wurin inda Turawan nan a harkar damben kenan, yanda Turawan nan za su ƙara sha'awar wasan, su ga lalle abin yana da tsari saboda su yanda ma suke tsammani?
A in dai so ake a gyara akan harkar dambe, Bature ya gani ya shiga, abu na farko Bature ya riga ya shigo.
Ai Bature ya riga ya shigo.
Abu na farko dai lesson ne za a fara yin shi.
Na karatu.
Na karatu. Duk wanda bai karanta ba a fara lesson. Kamar yadda tsarin Dambe suka zo da shi wancan karan, za su yi program, za a yi turanci, in baka iya ba a fassara ma. To mutum ya da kyau a ce ya koyi turanci na filin dambe dai, na filin dambe dai, na yes da no ɗin nan, a yi ready yes ɗin nan. To irin wannan mutum ya kamata a ce ya dan koya. Amma majority za ga sai kawai mutum ma turanci ma wani ma bai san me ka faɗa ba.
Amma ba duka ba ne, akwai wanda suke ƙoƙari sosai.
Ba duka ba ne ba. Ai ba a taruwa a zama duka iri ɗaya.
Haka ne.
Kuma sannan kuma wannan ƙungiyar ta Sarki Dan Isa, da za a samu irin ta guda biyu, illa la ilaha illa huwa, wanda suke zage-zage a gefe, suke zagin yan damba haka, sai sun ɗauko 'ya'yansu wallahi sun saka su a ciki.
Haka ne. To abin da muke so da mun ya zama kenan, ya zama dan mutum da ya ɗauko ɗansa ya kawo shi a matsayin sana'a.
Wallahi mutum sai ya ɗauko. Saboda wannan bawan Allah ƙoƙarin da yake yi, zan iya cewa ma yayi yawa, saboda ni duk taron da yake faɗi da na je, kaga da ni aka yi na birnin Kebbi, da ni aka yi na Katsina, da ni aka yi na Kano, yanzu ga na a nan Maraba, ina sa ran za a gani, za a yi da ni, dan ba zan ce za a yi da ni ba.
Haka ne.
Komai na Allah ne. Kuma wannan bawan Allah idan ya zo gidan, duk wani ɗan dambe in dai ka tuɓe, ba kudu ba gudu ma da ba arewa, kowa sai ya ba shi kuɗi.
To Lagada, bara mu je mu kulle
Sai dai mu ce ai Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Bara mu kulle shirin da wasan da za a yi. Ni a ta ɓangare na kenan. Ni tun da kaga Bahagon Mai Takwasara zai zo, Bahagon Ziyara zai zo, Alasan zai zo, Ayi Kullun zai zo, Jiniyo Ramadan zai zo, Bahagon Ali Kamsila babba zai zo.
Hagon ja. Alasan ne.
Ga 'yan dambanan dai da yawa da yawa wanda za su, amma ni bara dan haɗa wasan da ni nake ganin duk ɗan kallon da aka ci an masa wannan wasa, ko da wasan ne kawai shi kaɗai, to zai biya 'yan kallo.
To ka haɗa wasu suka, ni kuma zan ba da kisa yanzu.
A haɗa Alhassan.
Zan ba da kisa. Dawa.
Da Bahagon Ali Kamsila babba.
Alhassan Bagon Alkansila babba ba ta kisa ba.
To ba ta kisa ba.
Ba ta kisa ba.
Bahagon Mai Takwasara ayi Kullun.
Bagon Mai Takwasara ai Kullum za ta kisa.
Wa za a bugi?
Allah masani.
A to ya kasan za a yi kisa.
A'a, akwai ai akwai observation.
Eh, amma za ta kisa.
Akwai observing ai. Za ta kisa. Saboda in na ce maka wani zai faɗi, wani zai faɗi, already kenan an gaya wani zai faɗi. Amma in na gaya maka observation ɗina, Dole ma ta kisa a damben, saboda shi yaron bai da haƙuri.
Amma za ta yi kisa.
Bagon Mai Takwasara kuma bai da haƙuri. Kai in dai an yi ƙuri kawai za a faɗi.
Akwai Jiniyo Ramadan.
Kacici ne.
Akwai Jiniyo Ramadan da Bahagon Zayyanu.
Jiniyo wa Bagon Zayyanu, Jiniyo Ramadan. To a wannan damben Bagon Zayyanu ake bugewa Ana yawan samun nasara akan Bahagon Zayyanu.
Ta ba amma ba ita nasara ba ko da yaushe ake samu ba.
Kuma nasara ba ko da ake samun ta ba. Ba zai damban ba sai ya shirya.
Shi ba zai.
Yaron sai ya shirya zai damban. Amma Shi Bahagon Zayyanu.
Shi Jiniyo Ramadan ɗin ko Bahagon Zayyanu?
Amma ina da yaƙinin damban za ta kisa. Ko a rama ko kuma a ƙara mai.
Akwai Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Dogon Dogo da Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello zai iya faɗuwa.
Masu kallo, ku gaya mana a comment section a wannan shiri namu waɗanda dambe da muka lissafa.
In dai saka.
Misali idan Dogon Dogo da Ali Kanin Bello suka haɗu, idan Dogon Dogo za a buge, ka samun 1, idan kuma Ali Kanin Bello za a buge, ka samun 2.
Haƙuri.
Haka Alhassan da Bahagon Alkamsila Babba, idan Alhassan za a buge, ka samun 1, idan Bahagon Alkamsila Babba za a buge, ka samun 2.
To.
Damban ayi kullum da Bahagon Mai Takwasara.
Ai kullum da Bahagon Mai Takwasara.
Idan Bahagon Mai Takwasara za a buge, ka samun 1. Idan kuma ayi kullum za a buge, ka samun 2.
Dukkan damban kisa biyu za a yi.
Idan Jino Ramadan da Bahagon Zayyanu, idan Bahagon Zayyanu za a buge, ka samun 1, idan kuma Jino Ramadan za a buge, ka samun 2.
Saboda Ali Kanin Bello, abin da yake faruwa, mutukar zai dambe ya ɗaga hankalin shi, buge shi ake yi. In dai zai dambe da yaro, kawai nunawa yake, kawai zai cinye yaro, kawai dole ma sai ya buge shi. Kuma ubangiji ba a mai dole. To lokacin da yake nuna dole nan akwai in shawarwari za a ci yaro ya samu nutsuwa, sai ga kan tsame. Amma in dai ya samu nutsuwa a damban zai yi kisa, amma kuɗin dai ta da hankalin shi ba ya yi.
Lagada, duba da lokaci na kallon mu, kuma akwai wani shiri da yake jiran mu yanzu. Masu riƙe mana kayan aiki, kyamarori da kuma na'urorinmu, suna ɗaga mana hannu cewa lokaci ya ishe mu kafin mu ƙara shigowa wani shiri na biyu. Lagada, muna godiya da wannan lokaci da ka mu a wannan shiri namu, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubar ka. Akwai masoyin Gurmaɗa, wanda kuma yana wato bakin ƙoƙari, yana bada wato yana rawar gani, yana taka rawar gani a harkar Gurmaɗa, a musamman wajen ɗaukar nauyin 'yan dambe da tallafa musu da kuma ba da gudunmawa dai 100%, shine Alhaji wanda yake Benin Republic.
Wallahi ban san Yake da suna.
Gurmaɗa ne. Wanda yake Benin, wanda yake Benin Republic, wasu yana taka rawar gani sosai wajen tallafa Gurmaɗa sosai sosai.
Alhaji wa? Allah ya taimake shi, Allah ya tsare. Ina da kyau, Allah ya taimaka, Allah ya tsare mu.
To masu kallon mu,
Ka san dai layi na ja na baya zai samu.
A kowane lokaci muna maraba da sauraron mu da kuma ba da shawarwari a comment da kuma gyara in kun gani, ku yi mana gyara a irin wannan shirye-shirye namu. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu assalam.